Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da Birnin Kebbi da Zamfara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Haske Maganin Duhu. Shirin da kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ke kawo muku da zimman ilmantar da faɗakar da abokanan hulɗar kamfanin game da aikace-aikacensa, abubuwan da ke faruwa a ɓangaren lantarki a Najeriya, da kuma jan kunne kan hanyoyin amfani da wutar lantarki ba tare da an sa rayuwar mutane da dukiyoyinsu a cikin hatsari ba. Kamar kowane mako, yau ma za mu fara shirin da labaru wanda Asma'u Gwamna za ta karanto.
Ga labarun, amma da farko ga kanunsu. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ya yi ƙarin girma ga kimanin ma'aikata 400. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna da takwaransa na Kano sun yi taron ƙara ma juna sani domin samo da hanyoyin inganta aikace-aikacen kamfanonin biyu. Ga cikakkun labaran. A wani yunƙuri na ƙara ma ma'aikata ƙwarin gwiwa, hukumar gudanarwar kamfanin Kaduna Electric ta yi ƙarin girma ga kimanin ma'aikata 403. Bayanin hakan na ƙunshe ne a wani takarda da hukumar gudanarwar ta fitar a ƙarshen makon jiya. Takardar ta bayyana cewa ma'aikatan da suka samu ƙarin girman suna daga cikin waɗanda suka samu nasara a cin jarabawan da aka yi a ƙarshen shekarar da ta gabata. A wata mai kama da wannan, an yi taron ƙarawa juna sani da haɗin gwiwa tsakanin kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna da takwaransa na Kano domin samo hanyoyin inganta aikace-aikacen kamfanonin biyu. A jawabinsa na buɗe taron, shugaban hukumar daraktocin kamfanin Kaduna Electric, Yusuf Hamisu Abubakar, ya bayyana cewa an shirya taron ne domin manyan jami'o'in kamfanonin su tattauna irin ƙalubalen da ke fuskantar kamfanonin ta ɓangaren tabbatar da ana biyan kuɗin wuta yadda ya kamata da magance yawan satan kayayyakin samar da wutar lantarki da kuma binciko hanyoyin da za a inganta harkar samar da lantarki a jihohin Kaduna, Kano, Sokoto, Katsina, Kebbi, Jigawa da kuma jihar Zamfara. A nashi jawabin, manajan daraktan kamfanin rarraba wutar lantarki na Kano, Dr. Jamil Gwamna, ya bayyana cewa kamfanonin biyu na cikin mawuyacin hali na rashin kuɗin da za su ci gaba da siyo wutar lantarki da gudanar da sauran aikace-aikacensu. A saboda haka ya yi kira ga ma'aikatan kamfanonin da su tashi tsaye domin ganin cewa duk wani mai amfani da wutar lantarki na biyan kuɗin wutansa kamar yadda ya kamata.
A yau shirin ya zanta ne da Injiniya Aliyu Lawal Mashi, a inda ya yi kira ga masu gidaje da su guji ɗaukan 'yan bani na iya da 'yan gyara samu sa'a domin yi musu wayarin da gyaran wuta a gidajensu. Ga zantawar kamar haka.
Shi matsalar nan tana da tarihi, ko kuma in ce takan samo asali tun wajen gina gida. Za ka ga mutum ya kashe miliyoyin kuɗi ya gina gida. In aka zo ga harkar wutar lantarki, maimakon ya nemi mutane ƙwararru, saboda harkar wayarin na gida da ake yi akwai hukuma musamman da take kula da wannan. Ya kamata sai an samu mutum mai lasisi ƙwararre wanda ya san menene wayarin na gida. Wayarin na gidan na ya haɗa tun daga wace irin wuta ya kamata a samu mutum gidan shi, shin wayari mai layi ɗaya ne ko mai layi uku ne, sannan wani irin lodi gidan nan yake da shi. Daga wannan shi zai ba shi ainihin mai wayarin dama ya san wace irin waya zai neman maka, kaurin wayar da irin yawan wayar, wace irin wuta, ƙarfin wace wuta, tunda shi mai gida yana da halin akwai masu amfani da transformer, akwai masu amfani da transformer gari duka voltage level, akwai mai amfani da single phase 240 ko 220, akwai masu amfani da 3 phase. Duka wayannan suna da ƙa'idojinsu, suna da kayayyakin da ya kamata a zaɓa a yi amfani da su. To ba haka ake ba. Masu wayarin ga sunan suna ta yawo, sai mutum kawai nemi mutum kawai da ya iya sagala waya ya sa mai a gidan shi, ya sa kayan alatu. In kai tsare shi ka ce to gidan nan wuta nauyin lodi nawa ya kamata a sa mai, ba zai iya gaya maka ba. Shi dai abin da ya wayi gari kawai ya ga ana sa 2.5 mm can can 1 mm haka zai sa, bai da ilimin wannan abu. To wayan nan da kake gani, gida za a sa ga kuka, ga AC, ga irin su dispenser ɗin nan, ga fanka, ga fitulu.
Akwai wayar da in ka ɗora mata AC narkewa za ta, ba nan take za ta narke. Kila ka kunna AC ɗinka ka tafi, ka waye gari ka batta tana nan tana zafi, tana zafi, sai ka waye gari kawai sai wuta ta kama. Sai ka ji an ce ai NEPA sun maido wuta ko sun maido wuta, shi ya samu kai gobara. So wa'annan abubuwan tun farko design ya kamata a nemi ƙwararru. Akwai hukuma da take certifying mutum kafin ta bashi certificate na wiring gida. So wayannan su ne ya kamata a duba. Na ɗaya, mutum menene ƙwarewar shi? Shin ya san menene wiring ɗin gida? Ya ake a zaɓi waya da za a samu kowane layi? Ya magana protection? In na ce protection shine tsaro. Magana earthing, ya ake earthing ɗin gida, wiring ɗin gida, ina ya kamata a sa shi, ƙarfin nawa ya kamata a ce earth resistance na gida? Yanzu misali, idan aka samu matsala daga transformer, in dai gidanka yana da proper earthing, wallahi matsalar transformer ba za ta shahi gidanka ba, za ta tsaya can ga transformer. In dai gidanka is properly earthed, to ko da an samu, yawanci neutral failure muke cewa ake samu. In gidanka yana da earthing mai kyau, to sai dai ka rasa wutar gidanka. Amma ka ji an ce ai ya ƙona man menene me, to duk yawanci waɗannan matsala ne na failure. Maganar su lightning ɗin nan da ake maganar tsawa, duk a gidaje ya kamata akwai provision na kiyaye waɗannan abubuwa. To amma saboda rashin sanin hakan da kuma rashin mai da hankali kan haka, to duk wanda aka tsinta a hanya yana wiring kawai sai ka ji an sa ya yi wiring ɗin gida. Kai mai gida, ai dai an kunna wuta ta zo, an gwada da janareto. To kafin mu kanmu mu sauke wutar lantarki, shi ya sa muke da ƙa'ida na mun sa ƙa'ida dole sai licensed electrical contractor ne zai neman ma dama approval daga wurinmu mu haɗa maka wutan. Shine a tsakaninmu da customer. Shi wannan already hukuma ta tantance shi, ta ba shi license, ta ba shi certificate. Akwai, muna da form 74, shine za a cike a ƙa'idoji a nan. Akwai inda zai sa hannu, zai sa stamp ɗin shi, zai cike mana duk ƙa'idojin gidanka. To it is expected ya je ya gwada wiring ɗin gidanka. So kaga tsakanin electrician ɗinka da licensed electrical contractor, in ba a yi abin da ya dace ba lokacin da za a sa maka wuta, za ka iya samun matsala. So waɗannan ƙa'idojin gaskiya yawanci su ne ake riƙon masa kai da kashi, kuma shi yasa kake wayewar gari akasari in wuta ta faru gida sai ka ji an ce wuta ce aka maido da ƙarfi. Babu wuta wuta da ƙarfi nan take faruwa tsakanin cut out ɗinka, ko da kai ce daga abin da ke faruwa daga cikin gidanka har ya dawo. Ita matsalar wuta da kake gani tana faruwa tana komawa baya ne tun daga cikin gidanka. Mitar da za mu kawo maka mu tana da protection, shine circuit breaker ɗin nan. Shi ma rating rating ne, ya danganta ga menene loading gidanka. Za mu san wace irin circuit breaker ya kamata. Mitar da za ta zo tana da circuit breaker, single phase nata karfinta daban, three phase, tun da loading single phase da three phase ba ɗaya bane ba, tana da nata ƙarfin daban. Ya kamata da matsala ta samu trip sai ta yanke wutar gidanka. Tana yin haka ta kiyaye mana, ta kiyaye gidanka, sannan ta kiyaye mana transformer. Transformer mu ta unguwa yana ɗaya daga cikin abin da muke sa rai zaka bayan kariya da muka sa mata a can gindin transformer. Ita ma muna sa mata kariya don kuma ta kare mana babbar transformer da ke can inda ake kawo mana wuta, abin da muke ce ba transmission. To haka ka'idojin suke, ko in ce tsare-tsaren suke, tun daga gidanka ga abin da ya kamata ka sa ya kiyaye, har ya zuwa wurin transformer, har ya zuwa wancan abin nan. To ba kowa ya san haka ba. To kiran dai shine dai su duk abin da ka sani akwai ka'ida. Duk abin da za ka yi, ka bi ka'idar da ta dace, kuma ba a makara ba. A lokacin da ka ji, ko da ka riga ka yi, in ka ji bayani, to kai sauri ka rugo wurin waɗanda suka sani, ya za in gyara. Babban abin da ake so a gyara ɗin. Ba ka riga ka yi ba, to na aiko na ji bayani, to bari in nemo kai. Ba ta shawarar mutum ya zo nan kamfanin wutar lantarki, na gina gida, da Allah za ku bani shawarar ya zan yi? Sai a ce eh, je ka samu ƙwararru su tun daga pole har ya zuwa ƙasa, akwai irin wayar da ta dace mutum ya sa.
Wannan shine gaskiya yana da muhimmanci. Watan gudun da ake ma al'umma, duk abin da mutum ya yi da ganganci bai da uzuri ko wajen Ubangiji. Yawanci abubuwan nan da suke faruwa muke asarar dukiya har ta kai ga rai. Akwai inda mutum za a kama shi da ganganci, domin shi jahilci bai zama uzuri, domin ga ilimi nan ta ko'ina, in baka sani baka ta ka tambaya. To komi yana da nashi ka'ida, yana da nashi hanyar yi. Don haka ina kira ga al'umma, tun daga waɗanda za su gina gidajen har masu gidajen, don Allah kar a ƙasa a gwiwa, a koma a bi ƙa'idar da ta dace a gyara domin kiyaye rayuka da dukiyoyi.
Da wannan zantawa muka kawo ƙarshen shirin a wannan mako. A madadin sauran abokan aiki na, ni ne naku har kullum Faisal Babadiya, sai wani mako.
Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da